Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kullum majalisar dokoki ta jihar Kano tana barin jaki tana dukan tanki.
Wa'anda suka riƙe mukamai da yawa a ƙasar nan suna nan sun fi miliyan, amma ko zancen su ba a yi, zancen Atiku ake. Yaro aikata alkhairi, sakayya na gurin Allah.
Ƙoƙarin da kuke yi a ƙara dagewa, a ƙara mai da hankali a kai, a ga cewa buƙatar nan ta kati ta isa duk inda ya kamata.
Kana ganin yanzu in ba kai mai kuɗi ba ne, delegate ya zama wani kamar ba mutum ba, sai ka je da shi naka ne yau, amma da ka matsa inda ya ga dala yanzu nan sai ka ga ya maka bye bye.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Hangen Dala ba shiga birni ba, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP sun bayyana rashin goyon bayansu a siyasance kan gudanar da zaɓen fidda gwani ta hanyar tinki ko ƙato bayan ƙato. A Talata nan ne 'yan majalisar dattawa suka zartar da ƙudurin da zai tilasta wa jam'iyyun siyasa gudanar da zaɓukan fidda gwani ta hanyar yin 'yar tinke. Sai dai a wata ganawa da manema labarai, shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya ce mataki ne da ba shi da gurbi a shari'ance kuma yana cike da ƙalubale. Gwamna Atiku Bagudu ya ci gaba da cewa ya kamata a samu wani zaɓin bayan zaɓen 'yar tinke ta yadda jam'iyyu za su yi aiki da salon da ya kwanta musu a rai. A ɓangaren jam'iyyar PDP, ta bakin sakataranta na ƙasa Sanata Ibrahim Tsauri, ta ce bata ga wani alheri tattare da tanadin da dokar zaɓen ta yi na tilasta wa jam'iyyun siyasa bin tsarin 'yar tinke wajen gudanar da zaɓen fidda gwani ba, musamman a zaɓen 'yan majalisar dokoki, face ɗora wa 'yan majalisar ɗawainiyar babu gaira babu dalili. Jam'iyyar ta yi zargin cewa matsalar wasu ce take neman shafar 'ya'yanta, tana zargin cewa akwai gwamnonin wasu jihohi na wasu jam'iyyu masu halin kama karya wanda suke tamkar wakilan jam'iyyu a zaɓen fidda gwani. Jam'iyyar PDP ta ce za ta jira ta gani ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sanya hannu a kan dokar kafin ta ɗauki mataki. Tun a baya dai an taɓa jiyo wasu jigajigan jam'iyyar irin su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a yayin zantawarsa da sashen Hausa na BBC na faɗin koma dai yaya ake ciki, masu jama'a ba za su taɓa samun sarewar gwiwa ba a dukkanin sabbin tsarukan da hukumar zaɓen ta bullo da shi.
Kaga 1999 lokacin da muka zo a PDP aka yi zaɓe, sanda aka zaɓe ni gwamna ko ɗan takarar lokacin na PDP na gwamna, mun yi amfani da wannan ƙato bayan ƙato da ake faɗa. Duk wani mai katin jama'iyya ya je ya yi zaɓe. Amma mu da kanmu daga baya muka ga akwai matsaloli, aka tafi aka gyara, aka koma delegates. Yanzu harkar delegates kusan duka jama'iyyu shi suke amfani da shi, to shi kuma shi ma sai rauninsa suka iya fito yayi yawa. Kana ganin yanzu in ba kai mai kuɗi ba ne, delegate ya zama wani kamar ba mutum ba, sai ka je da shi naka ne yau, amma da ka matsa inda ya ga dala yanzu nan sai ka ga ya maka bye bye. Wannan shi yasa mafiya yawa mutane haddani a ciki muke ganin in aka je aka ce jama'a su jefa ƙuri'a wanda suke da 'yan jama'iyya, abin zai fi dacewa, kuma za a fi rashin kashe kuɗi, kuma zai fi nuna yadda jama'a suka karɓi mutum. Da yawa siyasa kashi biyu ce mu a gurinmu. Akwai wanda suke siyasa sama. In kana siyasar sama, ma'ana ka riƙe sama, kuma saman nan su ne suke da delegates, kuma su ne delegates. Wannan mutane dabararsu shine suka samu tikiti, to shikenan ita jama'iyya sai ta kawo musu mutane. Su dai dama aikin su samu tikiti. Akwai kuma tsari irin namu wanda yake na ƙasa, wanda muke aiki ta'ammali da al'umma, matasa, maza da mata, yan kishin ƙasa da sauran al'umma, wanda muke gini daga ƙasa, daga fandisho muke sama yau shekara kimanin wajen 30 kenan. Wannan ya sa ƙasa ta ginu sosai. Saboda haka an zaɓi ka bani, nima na goyon bayan kowa wanda Yake dan mai ƙuri'a je jefa, kuma wannan ita ce demokradiyya, ba kowa dama. Amma su suka zaɓa abin su da kansu, suka san su ne suke son su suka zaɓa. Tuna tabbatar maka da cewa dan mutum ya zo da kuɗi ma ba su saurare shi ba. A je a yi abin da yake jama'a za su je su zaɓa abin da suke so tun farko, na yanda yake zaɓe na biyu babu wani ɓata lokaci, jama'a za su fita.
Tsohon gwamnan Kano kenan, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A nan Kano dai har yanzu tsugunu bata ƙare ba, ita 'yan Hausa da suke cewa an sai da biri an sai mage, domin kuwa a jam'iyyar APC wasu daga cikin mabiyanta ne ke ganin matuƙar mahukuntan jam'iyyar ba su gaggawar ɗaukar mataki ba, to hakan ka iya sanya jam'iyyar ta rasa wasu daga cikin madafin iko a shekara ta 2023. Kamar dai yadda hakan ke fita ta bakin Awwal Waru mai zane Ja'in, duk da dai ya ce bai yi mamakin hakan ba.
Mu 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda muka fito muka yi aiki tukur dan ganin shugaba Buhari ya samu nasara domin iceci wannan ƙasar. Duk wani zato na kawo sauƙi da sa'ida a gurin talaka shi muka yi shugaban ƙasa Buhari, wanda Atiku Abubakar yana wata jam'iyyar ma ya taimaki Buhari, duk a zatonsa za a taimaki wannan ƙasar tamu. Sannan Atiku Abubakar shine mutum na farko da ya fi ba da gudunmowa 100% a ganin cewar shugaba Buhari ya kai ga samun nasara. Amma da mu da irin su Atiku da waɗanda suka yi addu'a da waɗanda suka sa kuɗin su da waɗanda duk suka yi abin da ya kamata Buhari ya kawo, Buhari ya tila mana ƙasa a idanu. Don haka ku yi haƙuri al'umma, talakawa a yi haƙuri, a fito a ƙara jajircewa 2023 a ɗauko shugaban ƙasa Malam Atiku Abubakar, wanda muna da kyakkyawan zato cikin yardar Allah shine zai fitar da a'i daga rogo.
Wasu suna ganin iya mataimakin shugaban ƙasa yayi, shugaban ƙasa kuma tana da girma, rabansa da mulkin nan an ɗau lokaci.
Ba a taɓa samun mataimakin shugaban ƙasa mai inganci, mai kwaliti da nagarta wanda ya taimaki al'umma da talakawa da ƙasa sama da Atiku Abubakar. A lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa ba a zuwa da abu na ha'inci, ba a zuwa da abu na rashin gaskiya ko na ƙarya ka gan shi a ciki. Sannan shine mataimakin shugaban ƙasan da har yanzu ya daɗe shekara da shekaru da barin mulki, amma har yanzu amansa ake ji, har yanzu darajarsa da mutuncinsa ƙara haɓaka suke a Najeriya. Yau mun ga tsofaffin shugaban ƙasar da ko labarin su ba a yi, mataimakan shugaban ƙasa da ko zancen su ba a yi, waɗanda suka riƙe mukamai da yawa a ƙasar nan suna nan sun fi miliyan, amma ko zancen su ba a yi, zancen Atiku ake. Yaro aikata alkhairi, sakayya na gurin Allah. Atiku Abubakar, ci gaba da irin abubuwan da kake na taimakon al'umma, wannan shine zai fitar da Najeriya daga cikin halin da take ciki. Na farko tsohon ma'aikacin ɗamara ne, na biyu tsohon ɗan siyasa ne, na uku tsohon ɗan kasuwa ne, na huɗu tsohon malami ne, na biyar basarake ne na gargajiya. Sarakuna kuma su ne iyayen al'umma. Sarakuna sun fi kowa kuka a yanzu akan halin da Najeriya take ciki. Muna da kyakkyawan zato Atiku Abubakar shine mafitan Najeriya 2023 da yadda Allah.
Abin mamaki, wani sai ce kana jam'iyyar APC kana tallata dan jam'iyyar PDP, ba ku da wanda za ku iya tsayarwa ne ku?
Mu duk inda abu yake na gaskiya, jam'iyyar nan ba a goshi ake nana mutum ba. Malam, da ni da kai da shi zai zaban ma hujja ko a ranar gobe. Kada ka zaɓi mutane yan kiyakiya, mutanen da ba Najeriya ce a gaban su ba, ba kuma mu ne a gaban su ba. Ka zaɓi mutumin da shi burinsa yaya ƙasar za ta ci gaba, yaya sunansa zai ƙara tsayawa tsayin daka a cikin littattafan tarihi.
Awwal Waru mai zane Ja'in a tsakar gidan jam'iyyar APC. Daga yankin karamar hukumar Kumbotso kuwa, shugaban karamar hukumar ne ya kai wata ziyarar jaje ga magidantan unguwar Ɗanladi na Sidi da ke kan titin Maiduguri bisa iftila'in gobara da ya same su na ƙonewar gidaje guda huɗu da ke yankin karamar hukumar. Yayin wannan ziyarar ne muka jiyo shugaban karamar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa na wasu jawabai.
Gaskiya muna cike da bakin ciki ƙwarai da gaske, inda wannan al'umma ta mu suka samu wannan ibtila'i na gobara, wanda gidaje guda huɗu ta shafe su duka, ta kona kayan su da cikin gidajensu. Kuma ba shakka wannan abu ya taba mu ƙwarai da gaske. Shi sa muna samun labari cikin dare da muka yi wasu mako, kuma tun mun sanar da shi mai girma gwamna kan abin da ya faru, kuma mun ga mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi cewa abin da ya faru, kuma su suka bani umarni akan in zo duba wannan abu da ya shafi wannan al'umma domin a ga ta yadda gwamnati za ta shigo ta tallafa musu domin su rage radadi. Ba shakka wannan abun bakin ciki ne, amma kullum ci aka yi lokacin da masifa ta zo sai ka kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muka zo kuma wurin sa za mu koma. Kuma cikar musulmi shine karɓar kaddara mai kyau da mara kyau. Da mu da al'umma mun karɓi wannan kaddara cike da Allah, mun yadda daga Allah subhanahu wataala take, kuma muna addu'a Allah ya wannan mutane wannan ibtila'i da ya same su.
Allah ya warware musu, Allah ya musu sakayya da abin da ya fi abin da suka rasa. Bayan Allah ya daga ɓangaren karamar hukuma nan na umarci su fire service da suke wannan unguwa da su ba mu report na abin da ya faru gaba ɗaya da 'yan sanda. Za mu haɗa, za mu tattara, mu je mu gana da mai girma kwamishina kamar da ya umarce mu mu zo. Mun zo don mu bashi rahoton abin da ya faru, kuma in Allah ya da za mu ga cewar cikin kankanin lokaci an tallafa musu domin su rage raɗaɗi. Domin yadda na zo na ga abin da na to da wata niyya a zuciyata, amma yadda na ga abin ya wuce ka zo yanzu yanzu ka kawo dan wani abu na shan ruwa ka ba wa mutane. In Allah da za mu yi tsari, za mu je mu yi rubutu yanzu yanzu nan, zan wuce ofis daga nan, tabbatar cewar gwamnati ta taimaka wannan mutane in Allah ya yarda. Muna addu'a yanda wannan abu ya faru Allah ya kare faruwarsa a nan gaba, kuma su wanda abin ya sama suna cikin koshin lafiya alhamdulillah, da cewar akwai waɗanda suka jikkata, amma muna addu'a Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Muna fata Allah ya taimake mu da taimakonsa, dukkan abubuwa irin waɗannan Allah ya kare mu daga faruwarsu a cikin al'ummar mu na karamar hukumar Kumbotso da jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Da al'umma majalisar karamar hukumar Kumbotso, mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da mai girma gwamnan jihar Kano, muke jajanta wannan mutane da faruwar wannan al'amari. Muna fata Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba.
Kammala jawabin shugaban karamar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ke da wuya, sai guda daga cikin magidantan da iftila'in gobara ya faɗawa, Abdullahi Muhammad, ya ɗora da saƙon godiya bisa wannan jaje da kuma gudunmawa da karamar hukumar ta ba su.
To wannan mukaddari ne daga Ubangiji, ba yanda aka iya, ba su ne ba dabara. Amma muna godiya ga shugaban karamar hukumar Kumbotso da ya tattaki ya zo domin ya jajanta mana akan wannan abu da ya faru da mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bashi lada. Da ana samun shugabanni irin wannan da an rage wasu tension din da yake faruwa ga al'umma. Ko ba komai akai abu ya faru da kai a zuwa jajanta ma wani abu ne wanda kai kanka zaka dan samu wani relief daga cikin halin da yake ciki. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bashi ladan niyyar da yake da ita.
Abdullahi Muhammad kenan, guda daga cikin waɗanda iftila'in gobara ya faɗawa a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma da yake muna wannan yanki, bari mu je ga kalaman Muhammad Badamasi Ɗorayi, wanda ya shigo yana ƙalubalantar shugabancin ƙaramar hukumar ta Kumbotso bisa yadda ya ce sun gaza cika alkawarin da suka ɗaukar wa al'ummar su.
Gode wa Allah bisa yanda muka ga dan uwanmu dan gwagwarmaya yana ya tashi kai inda na'in a karamar hukumar Kumbotso, yana tabbatarwa da al'ummar karamar hukumar Kumbotso ba zai yadda a ci amanar su ba, ba za a ci amanar sa ba, ba zai yadda a ci amanar su yan karamar hukumar Kumbotso da shi ba. Shi isa ya bar wannan tsarin, musamman dan na Audu gidan shanu. In ka duba za ga cewa duk watan duniya akwai albashinsa da yake ɗauka. Yace shi bai yadda da wannan yanke-yanken da ake a karamar hukumar Kumbotso ba. Shi yasa tun da wuri ya fito ya barranta kansa da wannan tafiyar yan bambadanci, musamman shi wannan jagoran yanke-yanke da yake karamar hukumar Kumbotso.
Waye jagoran yanke-yanken?
Jagoran yanke-yanke yana cikin karamar hukumar Kumbotso. Je ka taba allin Kano da mutanen al'ummar karamar hukumar Kumbotso.
Wai ba shi da suna ne?
Ana gaya ma cewa mutanen nan sun shiga sun yanke, akwai fulan A, akwai fulan B, akwai wanda in aka yanka aka yanka, in aka saka aka rasa aljun da za a saka sai a ce ajiye mun nan. To kaga wannan abun sai mun yi watsi da irin wannan tsarin da ake a karamar hukumar Kumbotso. Saboda gwagwarmayar dan na Audu gidan shanu fa kana gani fa da shi da wannan mutumin wanda yake ba shugaban karamar hukumar Kumbotso shawara akan harkar kasa. Mutumin nan mutumin daraja, mai daraja, mai mutunci, mutumin dan na Audu. Ka kira dan na Audu ku zauna ku tattauna a ci gaba da yaƙi a karamar hukumar Kumbotso. Ka tabbatar mana cewa kai dan gwagwarmaya ne a karamar hukumar Kumbotso. Ka tabbatar mana cewa ba gida ka zo nema ba, ba mota ka zo nema ba. Dole mu ƙara jinjina ma mu kode maka dan na Audu, ci gaba da yaƙi. Wallahi ba mu saurara wa wannan mutanen ba.
Ina alakar saukar wancan mutumi da kuma shi kansa wannan gwagwarmaya?
Muna ƙara godewa wannan ciyaman ɗin da ya sauka, ya bar gidansa da daraja da mutunci, bai yanka gurin kowa a ƙaramar hukumar Kumbotso ba, babu yanke yanke. In ka yanka a ina kake saka kuɗin? Allah masa.
Kai da kake dan karamar hukumar Gwale, ina ruwanka da abin da ya shafi karamar hukumar
Alhaji, mu fa ƴan gwagwarmaya ne, ko ina da mu yi gwalan mu take ina ne mu take inda muka ga za a cutar da talaka a garin nan na Kano local government 44, sai mun je mun faɗi gaskiya bisa yanda muka ga wannan abokin na dan na Audu gidan shanu, yanda yake shiga yana fita yana ya gargala mutanen nan a siyasance, an rasa wanda zai kwaci waɗannan mutanen. Dan na Audu, ci gaba da gashi.
Matashi Badamasi Ɗorayi a tsakar gidan jam'iyyar APC. Shi ma dai Hallir Man Sharaɗa ya shigo ne da makamantan waɗannan kalamai, inda yake ƙalubalantar salon tattara harajin Kano, musamman wanda ake samu a hukumar Karota.
Kullum majalisar dokoki ta jihar Kano tana barin jaki tana dukan tanki. Yanzu jihar Kano an ce ta koma na 19 ta fuskar tattara haraji. Kuma maganar da muke yi shine kullum shi wannan shugaban wannan hukuma Baffa Babba Ɗan Agundi ya kamata su kirawo shi yayi Domin a garin nan ana karɓar harajin naira 100 100 a gurin yan adaidaita sahu, ana karɓa a gurin yan kurkura 200 200, ana karɓa a wajen yan tifa, ana karɓa a wajen yan bas, ana karɓa a wajen yan tirela da yan dab. Duk waɗannan harajin kai hatta da bridge da muke da su a jihar Kano, under bridge din da ake fakin a ƙasa biya ake yi. A kirawo shi ya zo ya yi bayani, domin jihar Kano a baya lokacin Sanata Muhammadu Rabi'u Kwankwaso kowa ya san jihar Kano tana tattara haraji, kuma ita ce na ɗaya wajen tattara haraji. Yau harajin da ake karɓa wallahi a kaso 10 da ake karɓa a yanzu wallahi ba a karɓar kaso 2 a lokacin Kwankwaso, amma lokacin kuma an fi gani a ƙasa. Saboda waɗannan mutanen mu zargin da muke yi shine shi fa wannan Baffa abin da ya ga dama yake yi, kuma zargi ya cika gari cewa kamar ma wannan harka kamar ma wani kashi mu raba ake yi wani kasuwanci.
Amma Baffa za a jingina wannan laifi kai tsaye ko kuma hukumar tattara haraji?
To a lokacin da yana dan majalisar jiha shi kansa akwai mutanen da an sha kirawo su ya bincike su, kuma wannan zaka samu.
Me alaƙa sa da hukumar tattara haraji?
To ai abin da nake so in nuna maka shine an sha kirawo mutane ya bincike su, kuma wannan ma ka tambayi mai girma lamba ɗaya a jihar Kano akan maganar fefan bidiyon dala cewa lallai lallai sai ya gano ƙarshe, kai ƙarshe ma court order ta zo cewa maintenance status quo, kowa ya tsaya iya matsayinsa, amma Baffa ya ce ka da mage bayan ka ba ne. Saboda haka majalisa ki kirawo shi, ba fa wanda ya fi ƙarfin doka, domin duk Kano babu wata hukuma da take tattara haraji saboda wannan hukumar da Baffa yake riƙe da ita ta Karota. Akan me za a dinga yi wa mutane?
Amma lokacin da shi kansa Hallar mana yake can yake wancan korafi, ga can an ce gidansu ma na gidan Sha'aban din ya dare, wasu sun fita daga ciki.
To ja'in ba na son amsa wannan tambayar, domin in tafiya ta tafiya na baya ake waige. Mutane ne waɗanda shi wanda ya zo yake waɗannan maganganun har ake magana cewa wani jigo ya tafi daga gidan Sha'aban. Ai ya gama karya kansa tun a maganganunsa, domin ya ce Sha'aban idan zai rufe ƙofa da mutum ɗaya ma shine. Saboda haka da me yake yi ana yin abubuwan da ba daidai ba bai zo ya yi magana ba sai yanzu, kuma magana ce ta mutane ne masu farashi. Saboda haka duk inda kai musu ta yi tafiya, wai Alhaji da aka ce ma wani ya bar gidan Sha'aban, Halliru man ne ya bar gidan Sha'aban, koko Iliyasu Koki kaji an ce ya bar.
Halliru Man Sharaɗa kenan daga APC ƙaramar hukumar birni. Mu je ga rabon tallafi da gidauniyar raba gaddama ta Malam Inuwa Waya garkuwan ilimi ta kai makarantar Ado Yola da ke Maɗatai, har ma yayin wannan ziyarar ne aka jiyo shugaban makarantar Malam Abdulkadir Batura na jawabin ƙarfafa gwiwa ga tafiyar ta garkuwan ilimi.
Wannan makaranta ta Adoyola yau Tudun Maɗatai ta samu tagomashi ta hannun garkuwar ilimi kyauta Inuwa Waya. To kun san akwai program da mai girma gwamna yake yi na ilimi kyauta. Ko ba ku sani ba? To a ƙarƙashin sa har abincin da kuke ci ɗaza aka ba ku abinci, kun san ana ba ku ko? To a ƙarƙashin wannan tsari ne na mai girma gwamna magana ilimi kyauta. Kuma mai taimaka masa akan tafi da wannan harka ta ilimi kyauta wanda yake da kishi akan harkar ilimi Inuwa Waya, shi ma ya bugi ƙirji don ya taimaka wa mai girma gwamna. To Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka wa mai girma gwamna da alheri. Shi ma Inuwa Waya Allah ya biya masa buƙatarsa. Allah ya biya masa buƙatarsa. Shi ma mai girma gwamna Allah ya masa jan gora. Inuwa Waya Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya masa buƙatarsa kamar yadda ya zo ya raba ɗaliban makarantar mu baki ɗaya wannan littafai don su ci gaba da gudanar da koyo da koyarwa.
Malam Abdulkadir Bature kenan da ke zaman shugaban makarantar Ado Yola da ke unguwar Maɗatai. Mu ɗauki kalaman Malam Salihu Sagir ta kai shugaban kwamitin duba yadda aikin karɓar katin zaɓe yake tafiya a masarautar Gaya, inda a wannan rana ya ziyarci ƙaramar hukumar Warawa, har ma yayin wannan ziyarar ne aka jiyo shi na wasu jawabai.
Hikimar kafa kwamiti irin wannan cewa a yi bibiya a samu shugabanni da kuma masu ruwa da tsaki na kowace lokal government, kamar yadda yau muka zo muka same ku gashi duk wanda muke buƙata mun samu, inda mun tabbata saƙon nan yadda ya zo, na tabbata dai dama ana yin wani ba ina kyakkyawan zato kamar yadda shugaban jam'iyya ya faɗa. Amma dai ƙarfafa aikin da ake yi, wannan bayanin namu mun tabbatar zai sauka ƙasa ko mutane za su tashi tsaye matuƙa da mulkin nan da ake yi a ƙasar nan tamu. Kowa ya gamsu kuma ya tabbatar ya gani yau sama da shekara 20 sai da harkar zaɓe ake yin sa, sai da zaɓe na jam'iyya ake yi. Baka da kati na jam'iyya ko katin zaɓe, baka da katin zaɓe baka da magana. Waye zai zama kaza, shugaban ƙaramar hukuma kake so ko kansila ko shugaba ne na gwamna ko shugaban ƙasa kake so, duka abubuwan nan ba za su yi ba sai ta hanyar zaɓen nan. Da kuma zaɓen nan yana samun asali ne da wannan katin. To da haka muka zo mu jaddada wannan bayani na shi shugaba na mai girma gwamna kan cewa lalle harkar nan ta kati kada a sake da ita, kada a yi wasa da ita. Akan ƙoƙarin da kuke yi a ƙara dagewa, a ƙara mai da hankali a kai a ga cewa buƙatar nan ta kati ta isa duk inda ya kamata ta, musamman matasa waɗanda shekarunsu a da bai kai 18 da za su yi katin nan. Yanzu da dama daga shekara ta 2019 zuwa yanzu waɗansu duk sun kai, ko in ce wancan karan da aka yi yaushe aka yi shi, an tun kafin wannan zaɓe na shekara ta 2019 aka kaga wasu yanzu duk sun taso. Sannan kuma za ka samu waɗansu da aka sami 'yan matsaloli a nasu, ko katin ya ɓata, ko dama sanda aka yi masa a gurguje an yi kuskure a suna ko shekaru, watakila an samu abin nan kuskure a shekaru. Lokaci ne yanzu da ya kamata a je a nemi malaman zaɓen na a gyara. Wannan a takaicen takaicewa shine shugaba, shine jawabin shugaba na shi mai girma gwamna, cewa mu isar wa shugaban karamar hukuma da dukkanin masu ruwa da tsaki cewa sha'anin nan na kati a mai da hankali a kai. Muna da shekara guda da ɗan wani abu kafin zaɓe da zai zo na shekara ta 2023. Kuma wannan fitowa tamu mukan ji bayani daga gurin shugaban karamar hukuma na irin hali da ake ciki a yau, nisan da aka samu akan katin nan da aka yi, matsalolin da aka samu a kai, yaya aikin yake tafiya musamman da ɓangaren jami'ai na ita abin nan hukumar zaɓe. Wannan shine sako da muke ciki, kuma muna fatan alheri ga wannan karamar hukuma, ga waɗannan shugabanni. Allah ya yi mana jagora, Allah ya dace da mu.
Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano kenan, Malam Salihu Sagir Takai.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokan aiki Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.